Ji ayar zan faɗe ta, mai yiwa ku za ku santa, kulle nafsin sai gabanta, za'iqatil maut jita, babu wanda ba zai mace ba, hadimun lazzati mutuwa, baktatan taka zo makowa, ba na tilkoko sanarwa, in ta zo muku ba musawa, wai ku ce ba za ku je ba, rabbi ƙara min fasaha in gino.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ranar Talata, 3 ga watan Jun na wannan shekara da muke ciki ta 2008, Allah mai kowa mai komai ya karɓi ran Sheikh Ibrahim Abubakar Ramadan. A lokacin ya yi wata 'yar jinya wacce ta ke ta shafi kare a hannu, wanda aka ɗauke shi zuwa ƙasar Jamus, a inda a can Allah ya yi rasuwarsa. Marigayi Alhaji Ibrahim Abubakar Ramadan an haife shi a shekara ta 1946, wanda yana ɗan shekara 64 daidai kenan a duniya Allah ya karɓi ransa. Kowa ya san irin gudunmawar da wannan marigayi ya bayar ta bunƙasa addinin Musulunci a wannan jiha tamu da ƙasa gabaki ɗaya ta Najeriya. A daidai lokacin da wannan marigayi yake ƙoƙarin daɗa ba da gudunmawarsa a wannan jiha mai albarka, Ubangiji Allah ya karɓi ransa a wannan ƙasa, wato ƙasar Jamus. Kowa ya san irin gudunmawar da marigayi ya bayar ta hanya ta fanni daban-daban na bunƙasa addinin Musulunci, kamar ta hanyar tafsiri, a koyar da karatuttuka daban-daban, da kuma inda yake babban limami ne na masallacin Sharaɗa da ke nan a jihar Kano.
Mutane guda biyu.